الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Juma'a, ranar da ta daidai da 20 daidai ga watan Rabi'u Thani, hijiran manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1440 daidai, wanda ya daidai da wato ainihin 20 da nawa ga watan Nasara? Yau muna 28 ga watan 12 shekarar miladiya shekara 2018. Har ila yau dai muna wannan masallaci mai albarka, masallacin da ake nan lakabi da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Allah ya gafarta masa. To, muna nan a cikin littafin Al-Kaba'ira na Imam Zahabi, kamar yadda muka saba gabatarwa da ranar Juma'a wannan masallaci mai albarka da ke kawo Abuja. To, a wanda suke bibiye da mu a cikin karatuttukan mu na Al-Kaba'ira, muna nan akan bayani akan abin da ya shafi fidda zakka da wajabcinta, amma mun zo ƙarshen bayani a kansa, wanda shine za mu karanto hikaya tare da shiga sabon babu insha Allah ta'ala. Ina fata kowa ya wajen masu bugu irin nawa za su ga bayani ne a cikin shafi na 27. Za su ga sa hikaya, nan ne daidai da za mu tashi. Hikaya, a hikaya abinda za a kaito mana don mu ɗauki darasi a cikinsa. روي عن محمد بن يوسف الفريابي قال، أرويت لك يوسف الفريابي يتي: خرجت أنا وجماعة من أصحابي في زيارة أبي سنان رحمه الله. Na fita tare da wasu jama'a don ziyartar Abi Sinan, Allah ya masa rahama. Falamma dakhalna alaihi wa jalasna indahu, a yayin da muka shiga wajen shi sai muka zauna a wajensa. Bayan da muka je wajen shi sai muka zauna wajensa. Fawajadnahu kathiran baka'i buka'i wal jaz' ala al-akhi. Sai muka same shi mutum ne yana da yawan kuka, ma'ana muka same shi yana kuka da kuma wato ainihin jan raɗaɗi da kuma jin damuwa akan abin da ya shafi ɗan uwansa. Na yi tsallake? Hanya? Haka ne ko? Qala ko? Falamma dakhalna alayhi wa jalasna indahu qala ko? Qumu bina nazuru jaran lana ko? Ku tashi mu je mu ziyarci wani makwabcinmu. Mata akhuhu, wanda ɗan uwansa ya rasu. Wa nu'azzihi, mai masa ta'aziyya. Fihi, akan ɗan uwansa da ya rasu. Fa qumna ma'ahu, sai muka tashi tare da shi, wa dakhalna ala zalika rajul, wa ala zalika rajul, sai muka shiga wajen wannan bawan Allah muka same shi. Fa wajadnahu kathiran baka'i, muka same shi na yawan kuka, yana ta faman kuka, wal jaz'i ala akhihi, da nuna takaici da damuwa akan ɗan uwansa. Fajalasna nusallihi wa nu'azzihi, sai muka zauna muna lallashin sa, sannan kuma muna masa ta'aziyya, muna kai haƙuri. Wa huwa la yaqbalu tasliyatan wala ta'ziya. Kuma mutumin nan muna bashi haƙuri, muna mai ta'aziyya, muna lallashin sa, amma kuma fa ya ƙi haƙuri, sai kuka yake ƙara. Fa qulna, sai muka ce, amma ta'lamu anna al-mauta sabilun la budda minhu? Wa Allah, baka san cewa mutuwa hanya ce wacce take ba makawa, kowa sai ya bi shi? Domin malamai suna cewa al-mautu ka'sun wa kullu al-khaliq sharibu wa kullu nas sharibu. Ita mutuwa kofin ruwa ne, kuma kowane mutum sai ya sha shi.
Wal qabru babu wa kullu an-nas dakhilu, kuma ita kabari ƙofa ne, kuma kowa sai ya shige ta. To sai yake gaya masa, qala, sai ya ce masa, bala, na yarda da cewa mutuwa lalle ba makawa, dole sai kowa ya mutu. Walakin abqi ala ma asaba ma asbaha wa amsa fihi wa amsa fihi akhi min al-azab. Sai dai ina kuka ne kuma na waye gari ne kuma na kai maraice a cikin abin da ɗan uwana ya waye gari a ciki na azaba. Ɗan uwana da ya mutu ya waye gari kuma ya kai maraice cikin azaba. Fa kunna lahu, sai muka ce masa, hal aqla'aka Allahu ala al-ghaibi? Kana nufin cewa Ubangiji ta'ala ya sa ka gaibi kenan, kaga abin da ke faruwa bayan mutuwa? Qala la, sai ya ce musu, a'a, ba haka nake nufi ba. Walakin lamma dufintahu wa suwiyat alaihi turab. Dan uwana lokacin da aka binne shi a cikin kabari, aka sa ƙasa a kansa aka binne shi. Wan sarafa nasu, sai mutane suka wato ainihin wuce gidajensu. Jalastu inda qabrihi, ni kuma sai na komawa gida, sai na zauna a wajen kabarinsa. Zama na ke da wuya a kabarinsa, is sautu min qabrihi yaqulu ah, kawai sai na ji sauti na tashi a cikin kabarinsa yana cewa ah, aqiduni wahidan, yanzu kun zaunar da ni kadai a cikin wannan kabari. A qasil azab, ina ta faman kwankwaɗan azaba, ina ta faman shan azaba. Qad kuntu usalli, ni fa ina sallah. Qad kuntu asumu, kuma ina yin azumi. Qala fa abkani kalamu, sai wannan mutum ya ce wannan kukan da yake sai ya sa ni kuka. Wato maganar da yake yi sai ya sa ni kuka. Fa nabishtu anhu turab lan li anzura halu, ni kuma sai na sa hannu na dinga tona kabarin domin ga me ke cikin kabarin, menene halin da mai kabarin yake ciki. Wa iza al-qabru yashta'alu alayhi an-nar, ina sa hannu ina taba kasan kabarin ina tona, sai na ga wuta ne ke fita daga cikin kabarin. Wa fi unqihi dawqun min nar, kuma abu ke da wuya ganin gawansa da zai sai na gan shi akwai wani da baibayi da aka mishi na wuta yana ci. Fahamalatni shifqatul ukhuwa wa madat yadayya li arfa'u dawqa an raqabati. Sai wato ainihin tausayi da jin kai na wato ainihin ɗan uwantaka, na ga ɗan uwana na cikin wannan musiba, sai na miƙa hannuna domin in cire wannan abin da ke cikinsa. Fa haƙarat asabi'a wa dayya, kawai sai na ji hannuna ya ƙone, ya ƙona hannuna da ya suna baki ɗaya. Summa akhraja ilaina yadahu fa iza hiya sauda muhtariqatu, ina fitar da hannuna ya ga hannuna ta yi baki irin ta ƙone. Qala faradattu alayhi turab wa saraftu, sai na mai zana mayar da ƙasa a kabarin, na kama hanya na tafi. To fa kaifa la abki ala halihi wa ahzunu alayhi, yaya ba zan kuka akan halin da wannan dan uwana ya shiga ba, kuma ba zai bakin ciki ba? Ya faɗa kenan. Fa qulna, sai muka ce, fa ma kana akhuka ya'malu fi dunya, to kai da kake wannan magana, menene dan uwanka ya kasance yana aikatawa a wannan duniya? Qala, sai ya ce, kana la yu'addi zakata min mali, ni dai na san abin da yake wanda zai iya zama babban laifi shine baya fitar zakka a dukiyarsa. Qala fa qulna hadha tasdiqu qawli Allah ta'ala, sai muka ce lalle wannan magana da kai ya gaskata abin da Allah madaukakin sarki ya faɗa. Wala tahsabanna allazina yabkhaluna mimma atahum Allah min fadlihi huwa khayran lahum bal huwa min sharran lahum sayutawquna ma bakhilu bihi yawm al-qiyamah. Lalle kar wa'inda suke tsammanin abin da suke wato ainihin taskewa, suke yin rowa daga abin da Allah ya ba su na falala, su ɗauka wai alheri ya gare su. Kai, Allah ce ina, sharri ne a gare su. Abin da suka yi rowa da shi za a ɗora shi ranar alkiyama a yi musu azaba da shi. Allah ta tsare. Sai ya ce wa akuka ujjila lahu al'azabu fi qabrihi ila yawm al-qiyamah. Dan uwanka dai yanzu ne an gaggauta masa yin masa azaba a cikin kabari kafin ranar kiyama. Qala summa kharajna min indihi, sai muka fita wajensa, wa ataina Aba Dharr sahib Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Muna fita sai muka nufi wajen sahabi manzon Allah Aba Dharr. Wa zakarna lahu qissatar rajul, sai muka ambata mishi labarin wannan mutumin da muka ga abin mamaki a kabarinsa. Wa qulna lahu, sai muka ce masa, yamutu al-yahudiyyu wa nasraniyyu, Ba Yahudi sai mu ga ya mutu, Kirista ma mukan ga ya mutu, wala nara fihim zalika, amma su ba ma ganin hakan na faruwa da su a kaburburan su. Me haka yake nufi? Fa qala, sai ce ulaika la shakka annahum fi nar. Wa'innan Yahudawa da Kiristoci, wa'innan ko shakka babu kai wuta ne. Wa inna ma yurikum Allahu fi nahri al-iman lita'tadu. Irin wannan azaba da kuke gani abin mamaki a kabarin masu imani, Allah yana nuna muku ne ko za ku barka ku wato ainihin ku lura da abin da Allah madaukakin sarki yake gaya muku. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce faman absara fa li nafsihi ko wa man amiya fa alaiha. Duk wanda ya gani da idan basira to yana ma kansa ne, duk wanda kuma ya makance ma gaskiya to ya ma kansa. Wa ma rabbika bi zallamin lil abid. Lalle Allah Ubangiji ta'ala bai zama mai zaluntan bawansa ba. Duk abin da kaga Allah ya maka ranar kiyama, idan ka je aljanna ran kiyama, to rahamar Allah ne ta kai ka. In ko kaga ka je wuta ran kiyama, adalci ne na Allah ya kai ka. Allah ta'ala ka sa mu dace. Idan muka lura da wannan, mu kalli wannan tarihi, wannan wato ainihin kisa hikaya da idan basira. Dan yayi magana, kaga ai ya ce ya je kabarinsa amma ya ga abin mamaki. To za ka iya cewa to ya aka yi wannan ya faru? Bayan wani lokaci akan ce al'amarin kabari gaibiya ne, ko kuwa al'amari na gaibi, mutum bai gani me ke faruwa. Eh, bai gani, amma Ubangiji ta'ala yakan nuna wasu alamomi saboda lura. Ina fata an gane. Haikan ne ba za ka ga ana mutum azaba a cikin kabarin ba kuma ka hango mala'ikun suna masa azaba. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa lalle ku ɗin nan ana muku azaba, ana al'ummar nan tawa ana musu azaba a cikin kabarinsu. Annabi ya ce ba don kar ku kase binne mamatan ku ba, da sai na sa Allah ya jiyar da ku abin da mamatan ku suke faɗi bayan sun mutu. Saboda kaga duk mutumin da ya mutu yana magana, amma kuma duk ba mai jin abin da yake cewa. Duk abin da zai faɗa, annabi ya ce amma duk duniya ba mai jin maganganun su sai abubuwa guda biyu. Wato abubuwa ko a wani abu yana jin maganganun su, abubuwa guda biyu ne ba sa ji. Illa thaqalai ne ji manzo Allah. Thaqalai al-jinn wal ins. Aljannu da mutane ba sa jin abin da mamata ke wato ainihin faɗi. Amma dabbobi, bishiyoyi da komai da komai da kake tunani duka suna jin abin da mamaci ke faɗi. Kuma wannan misali ne wanda yake nan kusa kusa za ka iya buga misali da shi wanda yake kwatankwacin wannan. A 2011 ne ko 12 ne an taɓa samun wani mutumin da ya taɓa bibiyan makabarta. Mutumin da aka binne shi suka je za su ciro shi. Ina ganin an buga a jarida. Menene kabarin ta masa? Haɗiye shi kabarin ta yi. Shi wanda yake ƙoƙarin tono gawa gaba ɗaya tun daga kan wato ainihin cinyarsa har zuwa kansa duk yana cikin kabarin. Sai dai zuwa aka yi abin sha. Wannan yana nuna maka cewa lalle akwai abin da ke faruwa a wajen. Alama ce da yake nuna maka lalle ne akwai abin da ke faruwa a cikin kabari. Don haka kawai mutum ba a ganin sa ya jilmiya cikin kabari haka ba wanda ya sa shi. Ya biyu kuma aka ce mutumin da tare da shi aka raka wannan gawa. Daga baya shi kuma ya zagayo irin masu tona gawa su ciro sassan ne jikin mutane su je su yi tsafi da shi. Shi ya fito zai haka kuma Allah ya hukunta al'amarinsa domin mutane su ɗauki izina da darasi. To Allah Maɗaukakin sarki yake yi wannan da dama, amma ba kowane lokaci ba ne Allah ke nuna ayoyinsa. Ina fata an gane wannan abin da kyau. Amma Allah yakan nuna ayoyinsa jefi jefi ko ka fahimci abin da yake nufi. To don haka wannan shine azabar da Allah Maɗaukakin sarki yake yi ma waɗanda suke cikin kabari. A alal haƙiƙa wannan ya ƙara nuna mana cewa azabar kabari gaskiya ne. Domin Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa wanda yake tabbatar da cewa lalle fa akwai rayuwar barzakhiyya, in an mutu akwai rayuwar da ake. Domin kaga ai Allah ya faɗa labarin Fir'auna ko da yake cewa annaru yu'raduna 'alaiha ghuduwan wa 'ashiyya wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al-'adab. Allah ya ce lalle wuta tana gitto masu Fir'auna safiya da maraice. Ran kiyama kuma za mu shigar da ali fir'aun cikin tsanani. Kaga kenan azabar da ake musu wancan na farkon ta kabari ce, na biyun nan kuma me wato ta jahannama ce. Wancan kuma yake cewa wa min wara'ihim barzakhun bi ila yawmi yub'asun. A gaban su akwai mai barzakh ko? To wannan yana tabbatar mana da cewa akwai mai, akwai wato ainihin mai azabar kabari, akwai rayuwar barzakhiyya. Ka san akwai wanda suna ganin ta suka ce babu wata rayuwa a cikin barzakh. Can kuma Allah ya ce ya ayyatuhan nafsu mutma'innatu, sai ce irji'i ila rabbika radiyatan mardiya Sai ce fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Allah ce ya ke wanda fifiyar rai, ki fito ki koma zuwa ga ubangijinki kina mai yarjewa abin yarjewa. Fadkhuli fi ibadi, ki shiga cikin bayina. Ina ne bayan? Cikin kabari. Fadkhuli jannati, sannan ki zo ki shiga aljanna. Kaga kenan akwai me? Akwai rayuwa albarzakhiyya, wanda ba rayuwar kiyama bace, ba rayuwar me? Ba rayuwar duniya. Rayuwa ce wanda yake tsakanin duniya da lahira. Nan wani rayuwa ne ake yi, kuma masu imani suna haɗuwa da ƴan uwansu masu imani a cikin kabari. Kuma aka ce sukan yi ziyara, sukan kuma gaisa, sukan yi magana. Ina fata an gane. Dan haka duk mutumin da ya mutu a yau, dan uwansa ya bi su a gobe, suna haɗuwa a cikin barzakhu in dai suna da imani da kansu. In ko kaga ba su haɗu ba, to lalle ɗaya bai da imani, yana cikin sahun yan wuta. Saboda haka zai haɗu da yan uwansa yan wuta a cikin barzakhiyya, suna shan azaba. Allah ta'ala ka kare mu. Wannan shi fa nasallallahu al-afwa wal afiya innahu jawadun karim. Al-kabiratu sadisa ko babban zunubi na shida, iftaru yawmin min Ramadan bila uzri. Shan azumi, karya azumi da gangar a watan Ramadana da rana ba tare da uzuri ba. Karya azumi da gangan a watan Ramadana ba tare da ba tare da uzuri ba. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyam. Ya ku wa'inda kuka yi imani, lalle Allah ya wajabta muku azumi kama kutiba alal ladzina min qablikum, kamar yadda Allah ya wajabta ma wa'inda suka gabace ku, la'allakum tattaqun, saboda ku tsoraci Allah. Ayyaman ma'dudat, ita azumin nan ba duka shekara ba ne, wasu kwanuka ne a ƙididdigaggu. Faman kana minkum maridan, duk wanda ya kasance bai da lafiya azumi ya same shi, aw ala safarin, ko kuma yana kan hanyar tafiya, fa iddatu min ayyamin ukhra, to ya aje azumin sa ya rama na wasu kwanaki na daban. Ina fata an gane wannan abin da kyau. Yanzu kaga an ba da dalilin da zai sa ka aje azumi. Idan ba cikin wa'innan dalilan ba ne, bai halatta ka aje azumi ka karya azumi ka. Na farko, kana baka da lafiya, to rashin lafiyar ka ko za ka aje azumi har sai lokacin da Allah madaukakin sarki ya baka lafiya, sai ka rama wannan azumi. Da za ka mutu kuma baka rama ba, sai iyalanka sun rama maka. Ina fata an gane, sai iyalanka sun rama maka. Aka ce suwa za su rama maka? Aka ce waɗanda za su ci gadon ka su ne za su rama maka azumi. Ina fata an gane. Wasu ka ce a'a, ba ma lalle sai waɗanda za su ci gadon ka ne ba, har waɗanda ma ba za su ci gadon ka ba suna da ikon su iya ramawa, za su iya rama maka. Ina fata an gane. Shi yasa wani ya zo ya samu manzo Allah yake cewa mahaifiyata ta mutu ana bin ta bashin azumi, kana ganin arama mata ya manzo Allah? Annabi ce yanzu ya kake gani idan ana bin ta bashi, za ka biya ko ba za ka biya ba? Ya ce a zan biya wa ya Rasulullahi. Sai ke ce to ai ba ai haƙƙin Allah ya fi girma a bisa haƙƙin ɗan adam. Saboda haka haƙƙin Allah ne azumi, wancan kuma haƙƙin mutane ne. To saboda haka wancan shi ya fi cancanta ma a mata. To saboda haka ko azumi nawa ta yi ta sha ko kuma ya sha, za a rama masa. Yanzu da bai kai Ramadan rabi, nawa za a rama masa? Eh, kaga 15 ɗin ko? Rabin za a rama masa. Yanzu da za a fara Ramadana sai aka yi kwana 5 sai ya mutu, bai kuma azumci duka watan za a rama masa kwana 5 ɗin da ya rasa. A kwana 5 ne da ya bai ba. Saboda Allah yake cewa kaman da yake cewa idan ko wato ainihin duk wanda ya halarci wata, faman shahida minkum shahara ko sai ce fal yasu, sai duk wanda ya wato ainihin riski watan to ya azumce ta. Shi kuma ya riski kwana 5 ne a cikin watan. To kaga kwana 5 ɗin nan shi ne ke kansa ba duka ba. Sabani da wasu ke tunani cewa ai duka ne za a raba masa. Akan wani dalili? Kwana 5 ɗin nan ne da ya riska iyakar rayuwar shi kenan. To saboda haka sauran kwanakin an bai riske su ba. Ina fata an gane. To saboda haka za a rama masa. Haka nan idan mutum na tafiya, shi ma ana son ka aje azumi, amma ba dole ba ne. Idan kana ganin kana da juriya da zaka iya riƙe azumi, musamman yanzu muna zamani ne na mota, ba wani galabaita da wani wahala. Duk da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tafiya da kake ganin ta yanki ne na azaba. Tafiya yanki ne na azaba. Saboda haka zaka yi aje azumi karama na lokaci wato ainihin daban. To haka nan ma mata, wanda bayanan suna da yawa, wanda ba lokacin da za mu buɗe shi baki gabaki ɗaya, akwai bayanai na malaman fiqh akan rama azumi. Haka tsoho shi ma zai iya aje azumin sa. Shi tsoho da ba zai iya azumi baki ɗaya ba, aka ce zai iya cewa bari ma zai azumi. Ina fata an gane.
Wannan shi ne wasabata fi sahihaini an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, ya tabbata a cikin sahihan hadisi annabi ya ce buniyal islamu ala khamsin, an gina musulunci akan abubuwa guda nawa? Guda biyar. Shahadatu an la ilaha illallah, shine na farko ne ku shaida babu abin bauta da gaskiya bisa ga cancanta sai wa? Sai Allah. Wa anna muhammadar rasulullah, kuma annabi Muhammadu manzon Allah ne. Sannan wa iqamis salata, na uku ku tsaye da sallah. Sannan wa ita'iz zakka, sannan na wato ainihin huɗu ku tsaye ku ba da zakka. Sannan wa hajjul baiti, sannan ku yi aikin hajji. Wa sawmu ramadana, sannan ai azumin watan ne ramadana. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce man afṭara yawman min ramadana bila udhrin, duk wanda ya sha azumi a watan ramadana ba tare da uzuri ba, lam yaqdihi siyamu dahri wa in samu. Inda zai rama, inda zai azumin shekara guda, ba zai zama to ya mai gurbin wannan azumin da ya sha da gangan ba. Sai dai wannan hadisin bai inganta ba, ina fata an gane. Wa ali ibn Abbas radiyallahu anhu ma ura al-islam wa qawaid ad-din thalatha, igiyar musulunci da ka'idan addini guda uku ne. Shahadatu an la ilaha illallah, na farko akwai kalmar shahada, was salatu da sallah, wa sawmu da kuma azumi Ramadan ko faman taraka wahidatan min kunna fa huwa kafir. Duk wanda ya bar ɗaya daga cikin wa'innan to arne. Na'udhu billahi min zalika, muna neman tsari da Allah daga haka. To jama'a ku fahimci wannan abin da kyau. Yanzu ana cikin bala'i. Bala'in da ake ciki shine mutane fa da kake ganin su wasu ba su azumi. Idan watan Ramadana ya zo, wanda yake gani yana da arziki yana da dukiya, to sai ya bar kasan baki ne sai Ramadana ta kare. Saboda haka sai je can ƙasar Turai ta yadda ba wanda zai kula yana azumin ko bai ba ma wanda ya damu da shi, zai ta harkar rayuwarsa. Saboda haka sai ana gobe sallah sai da gida. Ba sa yin azumi, ba za su yi. Wasu kuma talakawa ne suna nan, kuma wallahi wasu akwai su a garin nan. Ba sa azumi, haka suke abubuwansu, suke harkokinsu, ba sa yi. To kaga wannan ba ƙaramin musiba ne. Ina wanda ya ɗauka ya karya da gangar yana cikin laifi mai girman gaske, ina ga kuma wanda ba ya yi gaba ɗaya. To kai da ka karya da gangar, menene dalilin ka na karya azumi? Kaga kana buƙatar za ka yi bayani a gaban Allah. Amma uzuri ne sai ya zo maka ka karya, wannan babu laifi. Ina fata an gane. Ko kana fama da ciwo ko ulcer kake fama da shi ta so maka, kaga kana ganin jini ba ka iya kaiwa sai ka aji. Ko kuma kila ka ci dambu ne sai ya shaƙe maka wuya, ma'ana ka mance. Ina fata an gane. Wani bawa Allah ne ya samu dambu, wato da azumi ne ka san irin batuwar da ake yi, kamar ce gaba ɗaya kana azumi. Ya samu dambu ya dinga tusawa, ya dinga tusawa, shi ya wuce gaba ɗaya da azumi. Sai da dambun da ya gama tushe mishi wato ainihin makogwaro sai ya tuna bai azumi, ga kuma ruwa gefe. To yanzu ya za a yi?